Bismillahirrahmanirrahim. Makauniyar soyayya kashi na 10. A ƙarƙashin bishiyar goba ya ganta duk ta rame ta yi baƙi, damuwa ce ɓaro-ɓaro a dukkanin sassa ta jikinta. Ba yabo ba fallasa ya ce, "Assalamu alaikum." Amsa masa ta yi ƙasa-ƙasa. Ɓata rai ya ce, "Idan ma ba za ki kula ni ba, ai amsa sallama wajibi ne ko? Kuma ai ke kika buƙaci ganina ba ni ba. Bare ki ja min aji." Cike da mamaki take kallon sa, ya haɗe dukkan gira yana cin magani. Amin wa alaikas salam, na amsa maka yaya Karim. Mura nake shi yasa muryata bata fito ba. Kin ce kina son gani na, wani abu ne? Sake baki Karima ta yi, anya ba a canza min Karim ɗina a gidan yari ba? Ta faɗa a yayin da a zahiri ta yi gaggawar cewa, Yaya Karim, tun da ka zo baka neme ni ba, ban san ko laifin me na yi maka ba. Na shiga damuwa sosai lokacin da na ji labarin an ka. In dai wannan ne zaki faɗa min to bani da lokacin saurara, sai an jima. Shawo gabansa ta yi, gwiwowinta a ƙasa ta ce, ba wannan ba Karim. Ina so na faɗa maka kalmar da ban taɓa faɗa wa wani mahaluƙi ba a doron ƙasa. Ina so na sauke nauyin da na daɗe ina fama da shi a zuciyata. Karim, ina ƙaunar ka, don Allah ka amince ka aure ni. Hakan shi zai samar min da farin ciki. Tsaki ya ja, yana mata kallon saura kaɗan ƙwaƙwalwarki ta dawo daidai. Ya ce, ki bar wannan zancen don Allah, bani da lokacin saurara. Bata damu da abin da ya faɗa ba ta ce, I'm saying it deep in my heart, I love you Karim. Ni kuma na ce bana son ki. Bana ƙaunar haɗa inuwa da ke, fasika, macuciya, annamimiya, tir da irin hali naki. Alfarma ɗaya zan miki shine zan rufa miki asiri ko za ki samu wanda zai aure ki. Yana kaiwa nan yayi shigewarsa cikin gida, ya bar ta durƙushe tana kuka mai tsuma zuciya. Tunowa ta yi za a iya jiyo kukanta, da sauri ta toshe bakinta sai da ta yi mai isarta kafin ta tashi ta shiga ciki. Cikin mutuwar jiki ta nufo ɗakinsa, a hankali ta tura ƙofar, a buɗe take, hakan ya bata damar shigewa daga ciki. Dube-dube ta tsaya yi. Ɗakin ya tsaru ga kamshi mai daɗi da yake tashi, ko ina ta duba baya nan. Ƙarar saukar ruwa take ji, da alamu wanka yake. Ta zauna akan side drawer ta zuba uban tagumi tana sake-sake. Yau ce rana da ta dace na faɗa masa abin da bai sani ba game da ni. Tana cikin wannan tunanin a rai ta ji kakkausar muryarsa ya dakan mata kunne har sai da ta zabura ta miƙe. Ke, me ya kawo ki ɗakina? Wato rashin kunyar taki ta wuce yadda ake zato ko? Za ki nuna min ke cikakkiyar 'yar bariki ce ko? To maza ki fitar min daga ɗaki tun kafin na saɓa miki kamanni. Zubewa ta yi ta dafa ƙafarsa tana kuka ta ce, Karim, don Allah ka saurari abin da zan faɗa maka. Na tabbata za ka fahimce ni, ba ni da niyyar cutar da kai. Cuta na nawa kuma? Na ce cuta ta nawa? Sai da a karo na uku za ki wuce ki fita ko kuwa? Ya yi maganar da ƙarfi, bakinsa har wani kumfa yake fitarwa, idonsa ya yi jajir. A gigice ta bar masa ɗakin ganin yadda yake huci tamkar mayunwacin zaki. Toilet ta faɗa ta sakarwa kanta shower, still idonta bai daina zub da ƙwalla ba. Duba da yadda Karim ya yi ignoring nata duk da sacrifice ɗin da ta yi a rayuwa domin sa. Awa 3 ta ɗauka cikin toilet, kiran sallar azahar ne ya fidda ita ba don taso ba. Nafila ta fara gabatarwa raka'a biyu kafin ta yi azahar. Bayan nan ta sake jero raka'a biyu ta yi addu'a sosai tana mai neman yafiyar Ubangiji. Nan take ta ji nutsuwa na ziyartar ta, ta yi bacci mai nauyi ba tare da ta yi auni ba. Tana cikin baccin Karim ya faɗo mata, ta yi firgit ta farka gami da zabga uban tagumi. Amma me yasa Karim ke faɗar mugayen kalamai a kaina? Ko dan na ba da kaina saboda shi? Numfashi ta sauke tare da yin shirun 'yan mintuna tana nazari. Duk da na san na aikata kuskure babba da na amince da barista, amma ai a kansa na yi hakan. Shin na cancanci ya watsar da ni? Haba Karim, think please. Ban yi cancanci yin hakan ba daga gare ka. Ina buƙatar na je na fahimtar da shi amma ya ƙi saurara ta, ya zan yi? Ina sa ran zai fahimce ni, sai dai kash, hakan bai samu ba. Ina zan sa raina? Farin ciki ƙwaya ɗaya tal da nake tutiya da shi yana nema ya zame min ƙwalele. Cikin shashsheƙar kuka take magana, sambatu ta yi har baccin ya ƙara sace ta. Haka Karima ta ci gaba da bin Karim amma ya ƙi kula ta, ko kallo bata ishe sa ba.
A ranar da ta ƙudurci niyyar ko ta halin ƙaƙa sai ya bata aron lokaci su yi magana, don haka ta sako Ummi a gaba ta raka ta ɗakinsa. Faɗa sosai Ummi ta yi akan ƙin kula ta da yake, kuma ta ba sa umarnin ya saurare ta ko ta yi fushi da shi. Ba don ya so ba ya amince gudun ɓacin ran Umma. Me kike buƙatar ki ji daga gare ni? Ki tambaya da sauri domin baki da isasshen lokaci. Ɗan murmushi mai cike da takaici dai ta ce, Karim, ina so ka fahimce ni, ba wai da son raina na biye wa barista ba. Na yi hakan ne don na ceto rayuwarka. Shi ne ya ce sai na bashi. Ba ta ƙarasa ba ta fara kuka. Ko kaɗan bai san inda ta dosa ba ya ce, wani zance kike ne Karima? Waye barista? Kuma a ina yake? Ki yi min yadda zan gane. Cike da kwaɗayin jin kanun zancen ya yi magana. A'a, in dai bai san da zancen ba, to akan me yake fushi da ni? Ta tambaye kanta. Karima, me kike tunani? Cikin in'ina ta ce, amma babu komai. Ya za ki ce min babu komai? Yanzu fa kika fara magana akan barista ya ce ki bashi kaza da kaza. Ki faɗa min ko na je na yi bincike. Idan kuwa na gano gaskiya da kaina za ki fuskanci ɓacin rai mai tsanani kuwa, wanda har za ki yi nadama. Ka yi haƙuri Karim, ba zan iya faɗa maka gaskiya ba, saboda na san ba za ka auri macen da ta zubar da mutuncinta a titi ba. Kuma ni na yi alƙawarin kai ne mijina. Idan na faɗa maka, na san ba za ka aure ni ba. Ina son kasancewa da kai. Ta faɗa a rai, a zahiri kuwa cewa ta yi. Tare da Yaya Aliyu muka je wurin wani barista, mun nemi taimako don Allah, amma sai ya nuna yana neman kuɗi a hannunmu. Aliyu ya ƙi amincewa da hakan, ni kuma ina buƙatar ka, shine na ba da kuɗina a ɓoye ba tare da sanin kowa ba. Shin wannan abin ya kai ka nesantar da kanka daga ni har haka? Kallon ta yake sosai yana son ya haɗa ido da ita ko zai iya gano wani abu, sai dai ta ƙi yadda ta ɗago kai. Well, ni ban san wannan zancen ba, ko da na sani ma akan shi ba zan yi fushi da ke ba. Karima, ke ce silar shiga duk wata damuwa ta a rayuwata. Da sauri ta ɗago ta duba masa ido cike da mamaki. Eh, ke ce kika fara satar files ɗina a wurin aiki. Daga ƙarshe kika ce a kasa kika tsinta. Laifi na biyu na sata, ga kuma ƙarya. Bayan nan kika ce iyayenki ba masu zama ba ne, a ƙarya kike, gidan mijinki ne. Kika zo kika ce an yi garkuwa da ke, nan ma ashe haɗa baki kuka yi da Abdul don ku raba ni da kuɗina. Kafin nan ma ranar da kika bani files ɗin kin tura ɓarayi su biyo ni bank. Sai dai kuma shi Allah ba azzalumin sarki ba ne, ya kare ni daga sharrinki. Ina da yaƙini kin san wani abu akan sharrin da aka bin na kashe iyalan Alhaji Dagash. Waɗannan hujjoji sun kai na nesanta kaina daga gare ki har abada. Bana zama da maƙaryaci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Karim, cikin abubuwan da ka lissafa ɗaya ne kawai na san na aikata, shi ne ɗauke files. Kuma shi ma daga baya na yi nadama, shi yasa na maida maka. Batun iyaye kuma na faɗa maka ne saboda ka saurare ni, amma wallahi ban san su ba. Ba gidan mijina ba ne, ba ni da aure. Idan na baka labarin za ka yarda da abin da nake faɗa. Lala, bana buƙata. Tun farko ban taɓa furta miki kalmar so ba, bare ki ce na yaudare ki. Ki ƙara gaba kawai. Zuciyarta na raɗaɗi tana nadamar kasancewa a raye. Ganin babu alamar zai yarda da ita ta miƙe a tsaye ta bar ɗaki. Tana rayawa a raita hakan ma bai san ba ta tare da budurcinta ba. Idan ya ji kam korarta za a yi a gidan baki ɗaya. Bayan sati ɗaya Abba ya tara su baki ɗaya, su mazan ya ƙara jaddada musu su cire mata, ya kuma yanke ranar auren Ammar da Kudrat nan da wata 2 masu zuwa. So yake ya haɗa su baki ɗaya. Karima na jin hakan zuciyarta ta fara harbawa, tana tsoron kada Karim ya ƙi tsayar da ita a matsayin matar da zai aura. Karim, na ji abu mai kama da labari kun daidaita da Karima ko? Cewar Abba. So sake yaya ce, Abba a'a, wata ce dai, idan komai yakan kama za ku ji. Sauke kai ta yi, hawayen takaici na zuba a kan fuskarta. Shikenan na rasa zaɓi na, ta faɗa a hankali. Ko shi Abba bai so hakan ba, sai dai yayi shiru. To Karima, sai ke ma ki yi ƙoƙari ko? Insha Allah Abba. Wato ma kina da wani bayan ni. Karim ya faɗa a rai a ƙufule. Ni ko na ce, me naka na kishi kuma bayan ba ita zaka aura ba? Aliyu da Mahfuz ma irin tambayar da ya musu kenan, duk suka amsa da insha Allah.
Abba ne ya ce wa su Ƙudurat su wuce ɗaki, babu musu suka haye upstairs kamar wanda aka ba su labarin ranar mutuwansu. Suna shiga suka rungume juna suna kuka. Karima, na rasa Mahfuz, shikenan na rasa sa. Kudrat, gwara ke, matsalar da nake ciki ta fi ƙarfin gashin kaina. Karim ya juya min baya. Dukansu cikin kuka suke zancen, babu mai rarrashin juna. Ƙarar wayar Ƙudurat ce ta tsayar da su, tana dubawa ta ga missed calls uku da text ɗin Mahfuz yana cewa ki same ni a garden. Da gudu ta je ta same ta. Tsaye juyawa baya, hakan ya sa bata ga fuskarsa ba. Baka da zuciya Mahfuz, tunda har zaka iya bari wani ya mallake ni. Me yasa ka cusa min son ka kuma ka guje ni? Me yasa? Idan har kana so na ka je gurin Abba, kai ka dace da ni ba Yaya Ammar ba. Idan ko kai sake ka bari na auri Ammar, to a daren bikin zan kashe kaina sai kowa ya huta. Ambaton kisa da ta yi ne ya sa shi gaggawar juyowa. Sake baki ta yi lokacin da ta ga Ammar ne ba Mahfuz ba. Sai yanzu ta lura da yanayin nasa. Sam ba Mahfuz ba ne, domin Mahfuz ya fi Ammar tsawo da jiki. Kin daɗe baki kashe kanki ba. Ashe ba son gaskiya kike masa ba, tunda ba za ki iya gane sa ba a lokacin da bai fuskance ki ba. Ko mutuwa za ki yi, sai na aure ki, ki sa hakan a ranki. Ya bar mata wurin yana dariya. A wannan lokacin kukan ma ya ƙi zuwa, sai zafi da zuciyarta ke yi mata. Tana mai ƙara jin mugun tsanar Ammar. Ruwa ya miƙa mata a glass cup. Bigewa ta yi ya faɗi ya fashe. Ba na son ganinka, na tsani ganinka. Cewar Ƙudurat ɗin cikin ɓacin rai. Ya kamata ki gane ba laifina ba ne. Na yi iya ƙoƙarina wajen bayyana miki soyayyata, amma kika nuna ba kya so. To amma me yasa baka faɗa wa Abba ba tun wuri? Ba na so na faɗa wa iyaye ne kuma ya zo ba ni kike so ba. Ga abin da hakan ya janyo ai. Ƙudrat, idan kika duba babu laifina a ciki. Na ji, laifin ne kake so ka ɗaura wa ko? Ba haka nake nufi ba. Shikenan, idan har kana so na, mu gudu mu bar gidan. Ba ma gidan kawai ba, ƙasar baki ɗaya. Sake baki yana kallon ta ya rasa ta cewa. Ina cikin hayyacina Mahfuz, ka daina min kallon mara hankali. As I said, mu bar gidan kawai. Ba na so mu ƙara kwana ɗaya a nan. Ai ba za mu rasa masu ɗaura mana auren ba. Murmushi ya yi wanda shi kaɗai ya san ma'anarta. Kulle ƙofar da za ta sada su da cikin gida ya dawo ya ba ta kujera ya ce ta zauna. Zama ta yi tare da kafe sa da ido. Cikin kulawa da tausasa murya ya ce, maganan barin gida duk bata taso ba Ƙudrat. Na san ke yarinya ce wanda ba za ta taɓa yin abin da zai baƙanta ma iyayenta ko ya sa su ƙunci ba. Amma a hankali irin taki kina ganin guduwar mu shine mafita? Shiru ta yi, daga bisani ta ce, eh. Kada ki manta faɗin Allah a cikin Alƙur'ani da hadisan ma'aiki kan biyayya ga iyaye da kuma ribar da hakan zai haifar. Na sani, amma ‘ya'ya ma ai suna da haƙƙi kan iyayensu. Me yasa ni nawa za su tauye min? Ta faɗa cikin kuka. Ƙwarai, amma don Allah Mahfuz ka daina kawo hujjoji marasa ƙarfi. Ka daina karya min gwiwa. Ammar baya so na, ta yaya zan amince na auri wanda ya fi tsanata? Wane irin zama za mu yi? Haba Mahfuz, ka yi tunani don Allah. Ke ya kamata ki yi tunani Ƙudrat. Amma tunda kin ƙi ji shikenan, na amince mu bar gidan amma da sharaɗi. Je ki nazari ina Azizat, sannan kuma me Abi ya faɗa kafin ya bar duniya a kanta. Wani dalili ne ya sa ta bar gida bayan kin amsa min da waɗannan tambayoyi, sai ki bani labarin ribar da Azizat ta samu bayan barinta gida. Daga ƙarshe ina miki tuni da cewa duk abin da haƙuri bai bayar ba, rashin haƙuri ba zai taɓa bayarwa ba. Tun ran gini tun ran zane. Allah yakan jarabce mu ga rasa abin da muke so domin ya gwada imaninmu. Idan muka yi haƙuri sai hakan ya zame mana alkhairi. Sai na ji daga gare ki. Shigewa ciki ya bar ta tana faman kuka. Ganin ba shine mafita ba ta tattara ta shige ita ma ta wuce ɗakinta. Maganganun Mahfuz na yi mata yawo a ƙwaƙwalwarta sun sanyar mata da jiki. Miƙewa ta yi kan doguwar kujera, hawayen takaici na bin fuskarta. Tabbas na furta kalmar da a yanzu nake nadamar faɗinsa. Sai dai ina roƙon Allah ya yafe min. Ummi, ki yi haƙuri. Ba zan iya tafiya na bar ki ba. Soyayyarki ta musamman ce a zuciyata. Na amince na auri Ammar ba don ina so ba.
Sai dan na kasance mai biyayya wanda za ku yi alfahari da ita ko da bayan mutuwar ku. Tana murmushi ta faɗa, ga kuma hawayen baƙin ciki ya ɓata mata fuska. Mahafuz ma tun da ya shiga ya haɗa kayansa tsaf ya shirya barin gidan. A faɗarsa hakan ne kwanciyar hankalinsa. Ƙudurar idan bata kalle sa ba wataƙila za ta ɗan samu sauƙi, shi yasa ya yanke hakan. Daddaɗan muryar ta ce ta dakan masa kunne, amsawa ya tare da ɗagowa. Kallon ta yake cike da tausayawa, yana matuƙar jin yanayin da take ciki. Share tasa hawayen yayi cikin ƙarfin hali ya ce, "Ƙanwata, ina fatan kin yi kyakkyawan nazari." Tana tsaye ta ki cewa komai sai kuka da take yi a hankali. Naɗe hannayensa yayi a ƙirji ya kuma ɓata rai gami da cewa, "Kina son ganin ɓacin raina?" Da sauri ta kaɗa kai alamar a'a. "To in dai haka ne, zauna ki min magana, kuma ki tabbatar min kin daina wannan kuka." Share hawayen da ya ɓata mata fuska ta yi ta zauna bakin gado. "Dama na zo ne na baka haƙuri kan abin da na faɗa ɗazu. Ban san me ya zo kaina ba, amma ba zan taɓa iya barin Ummi ba. Zan yi biyayya na auri Ammar ko don farin cikin iyayenmu." Da sauri ta fice a ɗakin. Ya zube a bakin gado yana tunani iri-iri. Ganin hakan ba za ta amfanar da shi ba, ya ja trolley ya yi ɗakin Abba. A kan darduma ya same shi, cikin ladabi ya gaishe sa, ya amsa cike da kulawa. "Ina za ka je haka?" Ya sosa keya ya ce, "Abba, dama ina so na je ƙauyen su Momi ne, tun bayan rasuwarta ban samu zuwa ba." "Ƙwarai, hakan yana da kyau, daga nan sai ka faɗa musu bikin Ammar, ko kuma zan sa shi ya je da kansa." "To Abba, ni na tafi. Allah ya kiyaye, a gaishe su da kyau." "Insha Allahu Abba. A faɗa wa su Umma ma." "A'a, je da kanka ka faɗa musu. Idan ya so sai ka wuce." Amsawa ya wuce. Kamar kullum Ummi da Umma na tare suna hira cikin nishaɗi, ya shaida musu tafiyar. Addu'a suka yi masa ya fice cikin fara'a. Biki saura sati 2. Shirye-shirye ake babu kama ƙafar yaro. An ɗauko mai gyaran jiki ta musamman tana gyara Ƙudurat tun ba ta so har ta haƙura ta fara nata shirin. Karima ko ga ta nan damuwa ta yi mata ɗaurin goro. Ganin ba ta da wata mafita ga biki saura ƙirs, ta je ta samu su Umma ta faɗa musu duk abin da ya sa Karim ke fushi da ita. Wurin Abba suka kai zancen, nan take sa aka kira masa Karim ɗin. "Duk abin da Karima ta yi saboda kai ne. Idan kai nazari ta amince da mugayen nufin su Azizat ne gudun kar ta rasa ka. Idan ka mata haka ka yi mata adalci kuwa? Me yasa ba za ka zamo mai tausasa zuciyarka ga ƴa mace ba? Suna da rauni, ka san da haka." Ci gaba da masa nasiha yayi, jikinsa yayi sanyi. Yana nadamar abin da ya mata. Ita ma Karima faɗa aka yi mata sosai, a wurin aka daidaita su. Dama kuma Karim ɗin ya sake zurfafa bincike, ya gano duk abin da Karima ta aikata a baya sharrin Azizat da Abdul, kuma ya ga tsantsar nadama a ƙwayar idanunta. Hakan ya sa ya sauke duk wata gaba da take tsakaninsu. Sosai ta yi farin ciki, take ta ji duk wata damuwa ta ta gushe. Sai dai tsoronta ɗaya, idan Karim ya gane ta yi gangancin salwantar da budurcinta ba, wani irin mataki kuma zai ɗauka? Kuma menene? Allah ya kawo mata da sauƙi, ta faɗa tana mai yin kyakkyawan zato. A Facebook Bill ta ga Ammar ya yi posting na date ɗin aurensa, ta shiga tashin hankali matuƙa, ta yi tattaki ta zo Yobe, da ƙyar ta samu location ɗinsu. Kyakkyawar tarba aka yi mata tun kan ta huta gajiya ta buɗe wa Ammar shafin kuka bayan sun keɓance. "Haba yaya Ammar, dama za ka iya zaman aure da wata ba ni ba? Ka yi tarayya da wata mace ba ni ba? Look Billy, ba wai zan." Knocking na door aka yi, hakan ya sa ya dakata da magana. Sakewa aka yi tukun ya ce, "Shigo." Sallama ta yi ciki-ciki wanda ita kaɗai za ta iya juyowa. Rai a ɓace ce, "Wani irin rashin hankali ne za ki shigo min ɗaki babu sallama?" Bata ce komai ba, ta juya za ta koma ta ji ya ce, "Ina miki magana shine za ki juya kai ko? Wato ke kin girma." A rai take jin maganganunsa, a gaban Billy kuma yake yi mata haka. Babu abin da take yi mata sai dariya. Ganin girmansa ne kawai ya sa bata mayar masa da martani ba. Ta dawo ta tsugunna gabansa. Share ta yi suka ci gaba da hira da Billy. Sosai ya sake mata, tana yi kamar za ta cike jikin shi, shi kuma yana biye mata. "To Allah ya wajaran naka ya lalace," Ƙudurar ta faɗa rai a ɓace. "Ke yarinyar nan? Tukunna ma ba ni kofi." Miƙa masa ta yi tana hararansa ƙasa-ƙasa, ya kurɓa.
Cikin izza ya ce, "Har sai yaushe za ki koyi yadda ake haɗa kofi? Anyway, tun daga Billy za ta koya miki." Don Allah yaya, ka bani izinin fita daga ɗakin nan. Zan baki idan na gama abin da nake. Wato Kudrat, ina so na faɗa miki, ko in ce na gabatar miki da Billy, wacce za ta kasance abokiyar zamanki. Cikin rashin fahimta ta ɗago ta ce, "Ban gane manufarka ba." Murmushi yayi, "Ba komai nake nufi ba illa zan haɗa da ke da ita a ɗaura mana aure rana ɗaya. Haka na yi planning tun ba yau ba." What? Da ƙarfi ta faɗa. Yes, I mean it. I will marry her. Kuma dole ki yi mata biyayya saboda ita ce zaɓina. Shagwaɓe fuska Billy ta yi ta ce, "Super darling, za ka haɗa ni da kucakar kishiya? Ni ban ga abin so a jikin wannan ba." Ki yi haƙuri Billy ta, sadaka aka bani, ba don ina so ba. Ke ma kin san ina da ke, babu macen da za ta rufe min ido, yanzu ma bata wuce 'yar aikin ki ba. Bata damu da abin da suke faɗa mata ba, idon ta cike da ƙwalla ta ce, "Babu komai. Allah ya bamu zaman lafiya." Sakarya wacce bata kishi, in ji Billy. Murmushi Kudurar ta yi ta ce, "Ke kuma haka Allah ya yi ki? Menene abin kishi akan namijin duniya? Sha kuruminki, na yafe miki kwanan ɗakin nawa har abada." Da sauri ta fice don kar ma ta ji maganar da zai ɓata mata rai. Kwafa yayi, wato ma ko kishi da shi ba ta yi. Zan yi maganin ki ne very soon, kuma aurena da Billy kamar an yi, ya faɗa cikin ransa. To masu sauraro, ku saurare ni zuwa wani lokacin domin jin yadda za ta kasance.